'Yan ta'adda sun kashe mutum 63 a jihar Borno. Zulum ya tabbatar da cewa daga cikin waɗanda suka rasa rayuka akwai sojoji biyar tare da fararen hula 58. 'Yan ta'addan sun kashe aƙalla mutum 63 a wani mummunan hari da suka kai a garin Darul Jamal kusa da kan iyakar Najeriya da Kamaru a yankin Bama na jihar Borno. Gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya tabbatar da cewa daga cikin waɗanda suka rasa rayuka akwai sojoji biyar tare da fararen hula 58. Wannan hari ya faru ne da daddare a ranar Juma'a, inda maharan haye a kan ɗaruruwan babura suka fara harbe-harbe da ƙone gidaje. Wani mazaunin garin, Malam Bukar, ya shaidawa manema labarai cewa sun shigo suna ta kabarbari da harbi kan mai uwa da wabi. Rahotanni sun nuna cewa gidaje fiye da 20 da kuma motocin bus guda 10 sun ƙone ƙurmus a lokacin harin ƙarƙashin jagoranci wani kwamandan Boko Haram mai suna Ali Julde. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa mutane da aka kashe da dama na daga cikin 'yan gudun hijira da aka dawo da su daga sansanin makarantar sakandare ta Bama. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta yi lugude wuta tare da sojojin ƙasa inda suka kashe 'yan ta'adda kusan 30. Gwamna Zulum ya bayyana cewa hari ya nuna ƙalubale da ke tattare da dawo da 'yan gudun hijira daga sansanoni zuwa ƙauyuka. A zantawarsa da manema labarai, gwamna ya ce sun ziyarci inda lamari ya faru ne domin jajanta musu bisa abin da ya faru a Dara Jamal wanda ya yi sanadiyar kashe mutane da dama. Boko Haram da ISWAP sun shafe sama da shekaru 15 suna tayar da ƙayar baya a arewa maso gabas, lamarin da ya sanadin mutuwar fiye da mutum 4,000 tare da raba fiye da miliyan 2 da muhallansu.